Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Ya za ki ce shi ya kashe Lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa.
Mun gode.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Me faru?
Jikinsa ya ƙara tashi.
Maryam, wai ya kike rikicewa ne sai ka ce ba wata ma'aikaciyar jinya ba? Ki kwantar da hankalinki ki nutsu dan Allah da Annabi.
Doctor, tun da wannan abin ya faru gani nake kamar ni na same taɓin hankali.
Na gaya miki ba wai ke ce sanadin haukan nan nashi ba. Kafin ki kaɗe shi dama can yana da taɓin hankali.
Kana gani zai warke?
Zai warke in Allah ya yarda. Ni ba na son wannan rikicewar da ke. Ki nutsu.
Doctor, mu je ka gan shi dan.
To mu je.
Hankali tamkar haja ce da Allah kan adana a kwakwalwar ɗan adam.
Haka ne Maryam. Haja abin so ce ga kowa, daɗa abin adanawa ga kowane mahaluki kuwa.
Annabi Muhammad. Na tsaya ga Annabi Muhammad.
Nasir! Nasir!
Na tsaya ga Annabi Muhammad.
Kanzu da hankalinku za ku bar wannan ya zo kan teburi na ya zauna, wannan mahaukaci?
Wallahi sa ban san ya aka yi shigo ba.
Wani mahaukaci ne yake kira na mahaukaci? Wani mahaukaci ne yake kira na mahaukaci?
Yi waje da shi.
Wani mahaukaci ne yake kira? Allah!
Allah!
Allah! Wai Allah! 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 Allah!
Yawwa, dama ina neman ki.
Gani.
Ba ke ba kusantar mahaukacin nan naki. Har sai mun ga abin da hali yayi.
Ai ni yanzu na bar shi a ofis ɗin.
To, ni kuma gashi can yanzu na kulle shi.
Ya haƙuri. Ba shi ba ne ya ce wai ni wai mahaukaci ba ne?
Ka yi haƙuri. Kai kuma me kace masa?
Ba na gaya miki suna na Anas ba?
To ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka. Daga yau babu mai ƙara ce maka mahaukaci.
Allah?
Allah.
Allah!
To zauna.
Allah! Allah!
To, ka bani labari.
Allah! Ashe dai kina so na.
Me?
Malam Anas, ya jikin naka?
A jiki ba, alhamdulillah, na samu sauƙi.
To madalla.
Wallahi ya iyali?
Iyali? A bani da iyali sai dai niyya.
Ba ka da iyali, doctor? Babba da kai a ce ba ka da iyali? A gaskiya ka ce bana za mu ma kiɗan gwauro.
Gaskiya Anas ka samu salo.
A wallahi alhamdulillah.
To Malam Anas, yanzu idan muka sallame ka, ina za ka?
Na'am.
Kuma me kake ƙoƙarin cimma buri a rayuwarka?
A wato idan har aka sallame ni daga nan, na samu kuma wadata, na samu nutsuwa, ba zan zauna kamar ka ba. Dole ne zan nemi mata kyakkyawa ta gaske kamar Maryam in aure ta.
To ina za ku zauna?
A Maryam, duk gidajen da suke garin nan a ce mun rasa gurin zama? A ba ai ba zan rasa gurin da zan ajiye matata ba ai. Ai ni ko a nan gurin ma ai na ga gurin zama ai. Wallahi sosai kuwa.
A nan?
Da matar taka?
A sosai. A ga ramin ɓera ko ai ramin ɓera ai za mu iya zama ai ni da matata ai. Ɗazu ɗazun nan na gaya wa ka gane? Ɗazu ɗazun nan ko wani ya zo yana yi ya bi shi ba ya bi shi a ba kana ji ko da suka kawo da gudu suka kawo da gudu suka kawo da gudu ko suka shige ƙarƙashin nan gudu da suke ƙarƙashin suka shige ƙarƙashin nan gudu ko kawai sai sun waƙa ka zama irin waƙa suke cewa wai kurege kurege ge kurege ya shiga ramin sa kurege ya ɗauko buta kurege wai shi na fada kurege wane bakonsa.
Ya isa, ya isa, ya isa, zauna, zauna, ya isa. Ke zo mu tafi.
Allah Allah Allah.
A'a. Mamman mamman. Ba ana na ba mana mana mamman.
Lala ka bari. Kaka sa agogo na yi latti.
To ana kuna latin minti ɗaya ne shi yasa an tuna ba.
Sai ka kamo shi, sai na kamo shi, sai na kamo shi, sai na kamo shi, sai na kamo shi.
To Allah ba da lafiya mamman. Allah ba da lafiya mamman.
Ce
Na muka sabar ban mu ruwa abin da ba.
to ga shi nan, amma kai mun a hankali kada ya kinke ni.
Hai, ka ji iskan bazara.
Ai daga ganin alama wannan shekara za a yi ruwan kashi. Za a yi ruwan kashi.
Wani me nake ji haka?
Sam gaskiya ba zai yi. Ta yaya zan yi tarayya da majanuni, mahaukaci mara hankali? Gaskiya kai da kanka ka san maganan da kake yi faɗa kake yi.
Maryam, bari in tuna miki wani abu in kin manta. Ke ce sila na sake taɓarɓarewa ƙwaƙwalwarsa. Kuma abin da ya sa na ce ya zo gidanku ya zauna ba wani abu ba ne, ni na ga jininku ya shaku da shi. Zamansa tare da ke a gidan nan zai sa ya samu lafiya da ƙarin nutsuwa.
To in dai haka ne ya ci gaba da zama asibiti ko kuma ka ɗauke shi ka kai shi gidanka.
Har yanzu baki fahimce ni ba. Ƙa'idar asibiti fa shine in har mutum ya samu lafiya to a sallame shi. Kuma ke kin san ya cika wannan ƙa'idojin. Magana na biyu kuma, ke kika kawo bawan Allah nan asibiti. Ke kika yi jinyarsa. Me zai hana ki bashi masauki a gidanki? Har Allah ya dawo mishi da tunanin shi, ya san daga ina yake kuma ina za shi. Magana fa kenan.
Maryam, ai Dr. Bala ya zo da hujjoji masu ma'ana. Me zai hana ba za ki sauka daga kan ra'ayinki ba? A kawo shi gidan nan. In so ko boys quarters ba sai a kai shi ba ya zauna?
Yanzu zargin da ake min kenan? Ni na haukata shi?
Baki gane ba, babu wani wanda ya zarge ki akan wannan al'amari. Yanayi ne ya zo kuma dole ne a karɓe shi a haka.
Gaskiya.
Cewa majnun? An gaya miki ban saba nake nufi ba ne? Na to ni ne mahaukaci?
Wayo lala.
Buga miki ƙarfe.
Ba ba.
Allah.
Kai ba mahaukaci ba ne, ko mahaukaci ne kai?
Mahaukaci? Ita ce.
Duk wanda ya ce maka mahaukaci ko majnun, to shi ne mahaukaci.
Ita ce mahaukaciya. Su ne mahaukata. Shi ne mahaukaci. Allah bubbuga mata ƙarfe.
Ka bani wuƙan nan. Ba na so ka sake tunkaran mutum da wuƙa. Balle ma wannan mahaifiyata ce.
Mahaifiya? Ni na mahaifiyata.
Ban sani ba.
Mahaifiyata tana ina?
Kana da masa.
Allah na ga yake wannan zancen. Allah.
Umma, yanzu kin gamsu da dalilin da yasa na ki yadda ya zauna tare da mu cikin gidan nan?
Haka ne.
Yanzu a misali ba na kusa, ya kike zato zai faru yanda na ga yayi kanki da wuƙa?
Gaskiya. To amma Maryam, aini na daɗa gamsuwa ne da al'amarin, kuma na gamsu da yanda likita ya ce a dawo da shi kusa da ke. Wai Allah ko zai samu sauƙi ya samu nutsuwa. Kuma a gaskiya ne sai ma ya bani tausayi wallahi.
Umma, tun da ya shigo cikin gidan nan Faruk ya sun haɗu da Faruk?
Ba su haɗu ba tun da ya zo gidan nan.
Dakata. Duk abin da na faɗa za ka faɗa.
Zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa.
Yawwa. Allah! Ɓera, ɓera ne.
Ɓera, ɓera ye.
Allah! Allah! Waye ɓera?
Waye ɓera?
Kai ne ɓera.
Kai ne ɓera.
Ni ne ɓeran naka?
Kai ka ce in faɗa duk abin da ka faɗa.
To, sake, sake.
To, to, to.
Waye ɓera?
Waye ɓera?
Kai ne ɓeran.
Kai ne ɓera.
Ni ne ɓeran naka?
Kai ka ce faɗa ka.
Ni ne ɓeran naka? Allah!
Allah!
Lafiya? Me faru?
Wai kan shi ne ke ciwo shi ne na kama mashi.
Ai ya iya.
Har ya iya kamun kai?
Ya iya kama. Ya iya.
Sarki, sannu Anas. Sannu, sannu.
Ya iya.
Allah!
Wannan takardar fa.
Me ya faru a gidan haka?
Ba komai, lafiya. Ya kama masa kai.
Ka zama mai ba da ba kawai kai.
To.
Anas, ai wannan ba zai ƙare ba idan kana sha da wannan cokali.
Allah.
Da wannan ya kamata. Bari in nuna maka. Kalla fa, idan ka yi haka, babu.
Allah.
Ka gani? Allah.
Allah.
Ai a gaskiya Maryam, wallahi kina burge ni. Kuma a shawarce ki ci gaba da yin wannan aikin lada.
Insha Allah.
Allah shi zai biya ki.
Kenan.
Eh.
Gobe ne zan kawo test.
Eh, haka ne. Ah, yaushe kanin Hajiya ya dawo ne?
Yau ya dawo.
Yau? Ina ga alamar gaskiya baya bai yi munna da babanki ba.
Ko dai in ce baƙon mu ba?
A'a, subhanallah. To shikenan, ka kashe ni, ka kashe ni. Ka kashe ni nace shikenan.
Allah. To me yasa haka mun dariya?
Ai ba ni kaɗai na maka dariya ba. Ai har ta wajen kamata maka dariyan ai.
Allah. Allah. Ashe ke ta wajena ne?
Eh mana.
Lai ka sha hula kuwa.
Me?
A'a. Ka riga ka kashe ni. A'a.
Gaskiya Hajiya ba za ta sabu ba. Ta ya za a yi mutumin da ba shi da hankali, mahaukaci, majnun, ba dangin iya ba na baba, amma kirde zauna da mu a gidan nan?
To Faruk, banda abinka, idan aka sallame shi daga asibiti bayan Allah nan ina za shi? Eh? Ai zaman shi a cikin gidan nan na ɗan wani ƙanƙanin lokaci ne kafin ya samu sauƙi. Yana samun lafiya fa shikenan ta ƙare, kuma kar ka manta. Maryam ce fa sanadi.
Haba, haba, yanzu na ji batu. Shi yasa daga suna wa junansu murmushin soyayya.
Faruk kenan. To kai a ganinka akwai wanda ya isa ya hana auren ƙanina ɗan autanmu da 'yar mijina Maryam? Ai abin da ba zai yi ba ne wannan. Duk abin da ya firgita ka kenan dama?
To na ɗauka da sanin ki ne ai.
Kwantar da hankalinka. Ba abin da za a yi. Ka gane?
Kwanta. Kwanta ka juya.